العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana musulmi waɗanda suke zaune a wannan masallacin da ma waɗanda za su saurare mu ta kafaifai daban-daban, ina muna gaisuwa cikakkiya ta addinin Musulunci, gaisuwa mai albarka, sannan gaisuwa mai daɗi mai tsarki, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna tafsirin Suratul Baqara. Yau mun zo late, mun ɗan makara ne saboda wani uzuri da ya faru. Don haka ba za mu tsaya kan tambayoyi ba. Kamata ya mu wuce direct zuwa ga tafsir. Duk da yake akwai waɗanda suka aiko da tambayoyi muhimmai, sai su yi haƙuri har zuwa gobe. A jiya mun tuƙe karatunmu ne a aya ta 174 a cikin Suratul Baqara, cewa waɗanda suke ɓoye gaskiya don a ba su wani abu, ba wani abu ne suke ci ba, abin nan da an ka ba su face wuta ce suke ci cikin cikinsu. Wuta ce suke ci cikin cikinsu. Sannan yinin kiyama Allah ya alƙawali bai musu magana sam. La yukallimuhumullah yawmal qiyama. Na biyu kuma wala yuzakkihim, bai tsalkake su. Bai tsalkake su, babu sanyi, babu siyasa cikin lamarinsu. Ummul mu'minina Aisha ta ce man husiba uqiba, duk wanda ko an kawo irin wannan hisabin wanda za a yi musu, to sai a mai azaba dole. Ta ce waɗanda Allah ke so binciro littafin ɗaya aka yi a buɗa far sai a wuce, wasu abubuwa a rufa mutum asiri. Sannan walahum azabun alimun, suna da azaba mai raɗaɗi.
Suna da azaba mai matuƙar raɗaɗi. Kaga da su da masu cin dukiyar maraya sun zama abu guda kenan. Su ma masu cin dukiyar maraya, Allah Maɗaukakin sarki ya ambatan musu haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulma, waɗannan da suke cin dukiyoyin marayu bisa ga zalunci, an ban musu amana ta dukiyar marayu, ila ubansu ya mutu ko uwarsu ta mutu ko dai ta wata hanya suka samu wannan gadon, amma kuma sun yi ƙanana, ba su iya riƙa dukiyar, sai aka baka aka ce ka kula musu, sai zamanta kana cin wannan dukiyar zulman, bisa ga zalunci. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, to masu aikata haka, inna ma ya akuluna fi butunihim nara, ya ce abin sani kawai suna ci ne suna cin wuta ne a cikin cikunansu. Kun ga su ma wa'annan suna cin wuta ko? Kun ga ashe da cin riba da cin dukiyar maraya duka bala'i ne babba. Mai cin dukiyar maraya tabbas ya tabbatar da cewa yana cima cikin shi wuta ne. Haka ma mai cin dukiyar marayu ya shaida cewa fa tabbas yana cin dukiya ce ta yayi, yana cin wuta ne cikin cikin shi. Gobe kiyama Allah zai kunna mai wuta cikin ciki, hanji ne, tumbi ne, anta te, ƙoda te, menene, duka za su ƙone cikin wutar jahannama, wutar da ta fi komi zafi, sai da aka sa ta cikin gulabe kusan gulbi 100 aka wanke ta, sannan aka zo da ita nan duniya. Ita ce wutar da muke jin zafi. To ko bakin wuta an ka ce a ɗauko icce yana ci da wuta, a ce a liƙa maka shi, ya ka ƙara? Kuma a yi gobara kana cikin gida, ya ka ƙara? An gane? To balle wutar jahannama, wadda duk da rana tsoron wutar jahannama take yi, domin rana za a ci maimaye ta, a jiha ta cikin wuta, a ƙona ta ita ma. An fahimci wannan? To shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ula'ikan lazina ishtarawu dalalata bil huda.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار.
ذلك
ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
To Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ula'ikan lazina ishtarawu dalalata bil huda, waɗannan waɗanda suke ba da suke cinikin a ɓata da shari'a, su ba da shari'a a ba su ɓata. Kaga kamar ka ba da nagge ta tsasi a baka kare, ka ko ga iyakaci baya ko?
To haka ne su ɗauki shiriya su miƙa, sai a ba su ɓata. Wal azabi bil magfira, sannan wal azaba bil magfira, sannan suna cinikin azaba da gafara. Ga gafara Allah ga hannunsu, sai su miƙa ta, sai a ba su azaba. Kun ga wannan ɓataccen ciniki ne ko? Ciniki ne mai ban mamaki. Ya zan ɗauki shiriya in ba su a bani ɓata? Kuma ya zan ɗauki gafara Allah in miƙa a bani azaba Allah? Azaba Allah kuma ba irin azaban mutane ba ce. Ba wanda ke azaba kama Allah. Fa yawma idhin la yu'azibu.
فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد.
Allah Maɗaukakin sarki ce fa yawma izin la yu'azzibu azabahu ahad. A wannan yinin babu wanda ke iya yin wata, ke iya taɓa yin wata azaba wadda ta kai ga ta Allah. Yawma izin la yu'azzibu azabahu ahadun wa la yusiqu wasaqahu ahadun. Ko babu wanda ya taɓa ɗarme mutum irin ɗarmin da Allah Maɗaukakin sarki zai mai cikin wuta. To ka ɗauki gafara Allah, rangwame kenan, ka ba suwa an baka shiriya, an baka ɓata. Kaga iyakar ɓataccen ciniki kenan ko? Wannan duka ana magana ne akan malaman Yahudu. Su ɗauki ayoyin Ƙur'ani su juya, ayoyin Attaura su juya su, waɗanda ke nuna siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga waɗannan ayoyin su ne shari'a ko? Sai su miƙa ayoyin, sai a ba su kuɗi. Caccanja ayoyin, sai a riƙa ɗaukar kuɗi ana ba su. Suna tawili, ana ɗaukar kuɗi ana ba su. Kaga da sun tsaya sun yi karatu na tsakani da Allah, da suna kan shirya ko? To ba su yi karatu na tsakani da Allah ba, karatun da suka yi na daɗaɗa ma iyayen gidansu rai ne. To kaga sun ɗauki shiriya kenan sun miƙa, an ba su ɓata. Abin nan da za a ba su ‘yan 50,000 ko 100 ko 200, kai har miliyan ko nawa ne, duka ɓata ce suka ɗauka, suka miƙa shiriya. Da sun san tanadin da Allah ya musu cikin aljanna in sun faɗi abin da ke cikin littafi da gaskiya, to da ba su aikata haka ba. Kuma kaga malamin da duk ke karantar da gaskiya yana yawan samun gafara. Duk aka kunna kaset aka saurara, kun ga za a samu gafara ko? Mutane suka shirya akan wa'azin da malami ya gabatar, kun ga zai samu lada mai yawa. Wani malami sai shekara 50 da mutuwa a ɗaukar kaset ne a sa, yana can cikin kabari ne lada na isa. To amma maimakon haka nan sai ya yi ma Ƙur'ani fassara wadda ba ta gaskiya ba, wadda za ta dace da ubangida ne. Sai zan duk lokacin da an ka kunna kaset ɗin, to azaba Allah Maɗaukakin sarki ke ƙara yi mishi, maimakon gafara wadda ake yi ma malaman kirki. To waɗannan Yahudu sun shahara wajen aikata irin waɗannan abubuwan.
Su ɗauki shiriya su bayar, a ba su ɓata. Kuma suna nan suna ta yin wannan aikin, saboda an ce Europe is more open to Islam than ever. An ce America is more open to Islam than ever. Ƙasashen yammacin Turai da ƙasashen America sun fi karɓar Musulunci wannan zamanin bisa ga kowane zamani da aka taɓa yi. Ga masallatayya nan inda za ka yi sallah, ga abubuwa na Musulunci da dama, abinci ma ga na halal nan za ka iya ci, ga wanda ba na halal ba. Komi dai ai defining nashi. Don haka Musulunci sai in kaƙi. To a nan wa'annan Yahudawan, ganin cewa ana ta musulunta, har ma gashi ana riyawa cewa nan zuwa shekara ta 2060 ne, nan zuwa shekara 30 da wani abu, Musulunci zai zama dominant religion on earth. Musulmi za su fi kowa yawa duniya. Christianity ma ba ko na biyu za su zama ba, na huɗu. Kun ga yanzu su an na ɗai ko? To daga na ɗai, bayan shekara 30 sun tabbatar da cewa na huɗu za su koma. Na biyu su ne atheism, waɗanda ba su da addini. Na uku su ne Hinduism, masu addinin Hindu. Na huɗu su ne Christians, masu addinin Christianity. Amma kun ga yanzu Kirista su a gaba, daga Kirista sa'an nan Musulmi ko? To bayan zuwa shekaru 30 Musulmi za su fi yawa. Don shi na aka ta sama Musulunci tsaye, ko yaushe ana ta ƙirƙirar ƙarerai ana jingina ma addinin Musulunci. Ana ce ma addinin Musulunci addinin ta'addanci. Ana amfani da wasu wawaye, wasu jahilai daga cikinmu, ana ba su makamai su zo su kashe 'yan uwansu, su zo su hargitsa garuruwa, su zo su tayar da hankalin al'umma, su zo su hana ma ƙasar su ci gaba. Kuma ga su Musulmi, sai dai matsala gauga'u ne, ƙwaƙwalwarsu ba ta iya fahimtar gaskiya. To bisa ga wannan suna ganin cewa suna rage Musulunci yawa, amma duk da haka nan masu statistics suka ce fa bai hana Musuluncin nan ya fi yawa zuwa wannan lokacin. Bai hana Musulunci ya fi Christianity zuwa shekara ta 2060. Komai aka yi, duk wata dabara wadda suka bullo da ita. Yanzu idan wani Kirista ko Jew ko wani ɗan addinin Hindu kai mai maganar Musulunci, sai ka ji ya kama ta'addanci ko? Ai Musulmi 'yan ta'adda ne, ai Musulmi 'yan ta'adda ne. To duka wai mutum nawa ne ma Musulmin suka kashe? Boko Haram, ISWAP, bandit, Al-Shabab, Al-Qaida, ISIL da sauransu. Duka in ka haɗa abin da suka kashe su duka, ba su kashe abin da Kirista guda ya kashe a duniya ba. Shi ne Adolf Hitler. Adolf Hitler ya kashe mutum miliyan 29 a duniya, wanda daga cikinsu mutum miliyan 6 Yahudawa ne. Ya ce zai amfani da Darwin's theory of natural selection, ya kashe Yahudawa, shi kenan a huta, wannan an gama da su. Ya zan sauran mutane su riƙa competing da juna, saboda ma dama Yahudawa na raye, to kullum su za su shiga gaban mutane.
Kullum su za su shiga gaban mutane, kuma za su sa a ta aikata ɓarna kamar yadda muke gani a yau. Sa'an nan akwai Joseph Stalin, wanda ya kashe wajen mutum miliyan 79. Ya ma Hitler kashe mutane ko? Kirista ne. Da musulmi ne, da ka ji kafafen yaɗa bayanai da magazin da mi da mi, kullum safe ana ta maimaita wannan labarin. Amma da yake ba musulmi ba ne, ka ji an yi shiru kamar ba a yi ba. Kuma kamar yadda ake da ƙungiyoyi irin su Alƙa'ida, irin su ISIL, su Boko Haram, ai su ma suna da nasu ƙungiyoyi. Sai dai in sun yi ɓarna ba a faɗi, shiru ake yi. Wani bature ya je Central African Republic, ya ce tarar da su da rana tsaka, wani ya zo da mota, sun tare shi, sun buɗe motar, sun fitar da shi, sun daddatse shi, sannan sun zuba mai fetur, sun kunna mai wuta. Ya ce yana ci da rana tsaka, mutane na can suna business ɗinsu, babu wanda ko yadda mu. Da musulmi ne ke aikata haka, to da gidajen rediyon duniya, CNN da kuma BBC, da ba su da wani labari in ba wannan ba. Amma da yake ba musulmi ba ne, sai aka ɓoye. Akwai ƙungiyoyin Kirista na ta'addanci waɗanda ke kashe mutane dare da rana, irin su Lord Resistance Army, Lord Resistance Army. Akwai irin su Taiping Rebellion, Taiping Rebellion. Akwai Ku Klux Klan, Ku Klux Klan. Ga sunan ƙungiyoyin yawa gare su. Idan na ce zan tsaya lissafin su, sai in lissafa ma ƙungiya ta kai 20 wadda Kirista ke da ita, su ne ke kashe mutane. Akwai waɗanda masu aƙidar su ƙona asibiti, su je asibiti su kashe wanda duk yake cikin asibiti. Wai hujjar su cikin asibiti ɗin na ana abortion, ana zubar da ciki. Zubar da ciki haramun ne, don haka sun ka ɗauki makamai na bom, sai su je su dasa a cikin asibiti, mara lafiyar da duk yake ciki da likitoci su faɗi su mutu. Su koma can su sake yi, su koma can su sake yi. Ga sunan cikin US suna aikata wannan aiki, ana gani amma ko ba a faɗi. Da musulmi ne ko, da mun shiga uku. Da an riƙa ba da labarin, da ƙila da na har zuwa shekara 100 masu zuwa sai an ba da labari a kansu ko? Sa'an nan shugabannin ƙasa guda uku na Amerika, Barack Obama, George W. Bush, sannan da Bush the senior, the junior, sorry. To nan Bush ɗin guda biyu, uba da ɗa, da Barack Obama, an kai total ɗin abin da suka kashe, sun kashe mutum miliyan 11. Sun kashe mutum miliyan nawa? 11. A Gulf War kawai, wani yaƙi ne da aka yi can baya, Gulf War, wanda aka yi tsakanin United States of America da Saddam Hussein. Sun kashe mutane cikin Iraki mutum 500,000, wanda 239,000 dukkaninsu yara ne ƙanani waɗanda ba su wuce shekara 10 ba. Jarirai da waɗanda ba su cika shekara 10 ba, su an mutum 239,000.
Sauran 251 ko da 50 ko da 61 ko 261 su ne manya. Kaga Kirista ne suka yi haka. Sannan wanda ya fi kowa azabtar da mutane a duniya shi ma Kirista ne. Kun ga da musulmi ne da mun shiga uku ko? Sa'an nan akwai nuclear bomb wanda kamar rana yake. Abin da ke faruwa cikin rana na atomic fusion ko kuma nuclear fusion, wannan hydrogen 1 da hydrogen 1 positron, in sun ka haɗu su biyu sai su ba da alpha particles ko plus tremendous amount of energy. To wannan reaction ɗin sun gano shi. Akwai sinadarai irin su uranium, irin su radium, irin su radon, irin su polonium da makamantansu, wasu elements wayanda an gano cewa they are radioactive elements. Ana iya amfani da su a hasa irin wannan wutan mai mugun zafi. Don haka America ta ɗibi uranium ta je ta yi nuclear bomb, wanda haɗari ke ga nuclear bomb ɗin nan, yana da matuƙa haɗari. Da wannan nuclear bomb ɗin a shekarar 1945, 6 ga watan August, suka jefa shi a ƙasar Japan, wani guri cikin ƙasar Japan da ake kira Hiroshima. Suka halba wannan bam wanda duniya babu wanda ya taɓa halba shi. Sai gashi sun kashe miliyoyin mutane, sannan wurin ya lalace, ya zamanto ba a cin abincin wurin. In ka ga 'ya'yan itacen wurin ka tsinka ka ci, za ka ci cuta har tsawon shekara 100, saboda wannan radiation ɗin har yanzu yana nan cikin iskan wurin. Kuma duk aka haifi ɗa za a haife shi da deformity. Wani yaro a haife shi kai ne bai da ido guda, wani bai da kunne, wani bai da kaza, sai an haife shi da na ƙasa. Duk aka haihu garin nan sai an haihu da na ƙasa saboda wannan bom wanda United States of America ta halba. Bayan kwana 2 kuma, daga 6 ga wata, bayan kwana 3 zuwa 9 ga wata, suka sake halba wani. Sun halba wannan ne a wani wuri da ake kira Nagasaki, duka dai cikin shekara guda, 1945. Wajen sama ga mutum 200,000 suka mutu. Sannan dubbai ɗaruruwa, ko kuma in ce miliyoyin mutane suka kamu da rashin lafiyoyi kamar ciwon kansa, kamar ciwon leukemia da makamantansu. Wannan ya afku ne saboda atomic bomb in aka jefa shi, bayan ya mutu, tusashi ne, radiation ne, yana shekara 100 wurin nan yana aibi. To shi na suka halba. Torar da Allah ya halicci duniya babu wanda ya taɓa halba shi in ba su ba. Yau da a ce Saudi Arabia ce ta halba shi, da kullum ana nane mana gori ko ana cewa Saudiya ba ta da imani, Saudiya ba ta san darajar ɗan adam ba, ba su kare haƙƙin bil'adama. To mai kare haƙƙin bil'adama, United States of America, ita ta halba shi ma Ta halba ma Nagasaki, sannan ta kashe mutum 200,000, ta raunanar da wasu miliyoyi, sannan ta sa in an ka haifi 'ya'ya a haife su da naƙasa ga jikinsu, sannan ta sa ba a shuka gurin. Idan ka ci shuka wurin, ba mamaki kana iya kamuwa da kansa ko ka kamu da wani ciwo daga cikin miyagun cirututa wayanda yana da wuya a warke. To bisa ga wannan, kaga ashe su ne 'yan ta'addan na gaskiya ko? Su ne 'yan ta'addan na gaskiya, su ke kashin mutane, amma kuma kullum sun laƙe ma musulmi, suna cewa musulmi suke kashe mutane. Bandit ga sunan 'yan bindiga wanda mahi yawancinsu Fulanin daji ne ko? Akwai surkin sauran mutane, domin akwai masu ba su makamai. Wa ka ba su makamai? Ƙasar Faransa ita ke ba su makamai, da sauran ƙasashe na Turai su ke kwasan makamai su miƙa musu domin su je su yi wannan ta'addancin nasu. Haka zalika akwai mutane ɗaiɗaiku waɗanda ke ba su ƙwaya su sha don su bugu su yi ta hankalinsu, su ci gaba da aikata abin da suke aikatawa ba tare da tausayawa ba. Mutum ya kai 10 wanda ya zo mini da kukan cewa wayannan 'yan bandit ɗin sun shiga gidansu, sun tarar da mata ta yi, su yi mata fyaɗe gaban ido ne, kuma sun ɗauke ta sun tafi da ita. Sai an sai da kaza sannan a kawo ta. In an sai da kaza an kawo ta, sai in ce su yi da ita asibiti domin a bincika musu. Akwai wata yarinya ƙarama wadda aka halbi bakinta, bakinta ga baki ɗaya ya tattarɗe gaba ɗaya koma ƙasa. Likitan da ya aikin ma ya kire ni ya ce, "To ga irin aikin ku ya tashi malam, yariyan nan ba kuɗi, ana so a yi mata aiki." Ya ɗauko ƙasan ma ga hannun shi ya ce min, "Duba ka gani, ka gani?" Ya ce min, "A ansa." Ya ce, "A'a, ni kan ba amsa wanga ƙashi." Akwai wani shi'itu wanda aka halba, sun kashe yayan shi, suka sa bindiga nan ƙarƙashin wuyan shi, suka halba ya fito cikin idanun shi. In ka gane shi kana aza bai rai, kana ganin kwanyar shi tana motsi. Da yawan ku sun ga bidiyon aiko, za ka ga ƙwaƙwalwar shi, ga ƙwaƙwalwa ga fili tana motsawa. Muka ɗauke shi muka je da shi UDUTH, mutumin Gwaranyo ne. Muka je da shi UDUTH, aka kai shi ICU, aka kai shi ICU. Sannan aka je aka yi mai aiki sannu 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 har Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya warke. Sai dai ya warke amma ya rasa ido, ya rasa ido ɗaya. Amma cewa wannan mutumin ya warke ma, to iko ne na Allah kurum. Domin akwai manyan mutanen da na gwada mana, to ga aikin Allah ku zo ku yi. Suka duba suka ce wannan kashin kuɗi ɗaya ne za a yi, ba zai tashi ba. Sai ga shi da yardar Allah ya tashi. So ku dubi yadda suka manne ma Fulani suna ta zagi ko? Amma kuma ga Amerika abin da take aikatawa. Ga Amerika abin da take aikatawa. Sannan duk da ni sun matse ni Fulani ne, ni Fulani ne ko? Ban san inda suka je suka karanta cewa ni Fulani ba ne. Ni Hausa Fulani ne. Ruwa biyu ne, Hausa Fulani ne.
Akwai jinin Fulani cikin jikina, akwai jinin Hausawa cikin jikina. Kuma wannan gaskiya ce, haƙƙul yaƙini. Na ba da har adres na inda za a je a duba ko? A je a duba a gani shin abinda na faɗi gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. So za ka tarar da cewa su ire-iren waɗannan ƙasashen sun miƙa shari'a an ba su ɓata, sun miƙa gafarar Allah an ba su azaba Allah. Domin yinin ƙiyama Allah Maɗaukakin sarki zai musu hisabi. Wayannan yaran da suka kashe Iraki za a yi musu hisabinsu ko? Kashe mutum guda a gurin Allah ba ƙaramin abu ba ne. Man qatala mu'minan muta'ammidan.
ومن قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا مهينا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wanda ya kashe mumini guda da gangan, ka zo ka kashe mumini, ya ce to fa jaza'uhu jahannam, makoma ce ta ce wutar jahannama. Sannan wutar jahannaman ba shiga zai yi ya fito ba, zai shiga ya dawwama a cikinta. Sannan Allah ya yi mai tattalin nashi nau'in azaba daban, yana da irin azabar da gare shi. Wayanda ake aikowa su kashe mutane fa, a ba su kuɗi a ce ga target can su je su kashe wani, su je su yi ta bibiyar rayuwar mutane suna kisa ko? To za su haɗu da iyayen gidansu cikin wuta, domin ubangidan ko da ba shi ya yi kisa da hannun shi ba, shi dai ya ba da kuɗi ya ce a yi. Da ma wanda ya san za a yi kisan kai ɗin ya ba da wani taimako ko wani iri ne, za su haɗu a cikin wuta suna madawwama a cikinta, suna kuma la'antar juna. Iyaye in iyaye ne, da uba da ɗa suna la'antar juna. In kuma yara ne, da yaro da ubangidan shi suna la'antar juna. Haka za ka ga 'yan wuta suna ta yi, suna ta yi, ƙanana daga cikinsu za su ce, ya Allah, abin da ya sa muka shiga wannan wutar ba don son ranmu ba ne, don mun bi manyanmu ne. Manyanmu su suka sa muka yi musu wannan aikin, ba aikinmu ba ne.
قالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
Ta cikin wutar in sun fara rikici, wannan ya ci kwala wannan, yaro ya ci kwala ubangida nai, ya ce ai kai ka jamin na yi kisan kai, ka bani 500,000 ko miliyan 1 ko miliyan 10, ka ce in je in kashe wani, na je na kashe shi, ka yau ga abin da ka jawo mana nan. Sannan sai su ɗaga hannu suna masu tsammanin rahama ga Allah, ce ya Allah, ba laifinmu ba ne, rabbana inna tabi'ina inna ata'ana sadatana wa kubara'ana, lalle mu mun yi da'a ne ga shugabanninmu da kuma manyanmu, Iyayen gidanmu su muka yi maɗa'a muka yi wannan aikin, ba don kanmu ba ne. Fa'adalluna sabila, suka ɓatar da mu hanya ta gaskiya. Don haka rabbana, ya Ubangiji, atihim dhi'ifaini min al'azabi, ka ba su linki biyu na azaba, wal anhum la'anan kabira, sannan ka la'ance su la'ana wadda take mai girma. Shedan yana nan shi ma tare da su cikin wuta. Don haka za su gangamu su ce shedan ne ya musu shari ya kai su wuta. Sai shedan ya ce ga wasu can sun shiga aljanna, kamar yadda ni bi ku ina ta lallashin zukatan kuna aikin ɓarna, haka ne bi su. Amma su da yake masu imani ne na gaskiya, imani irin nasu a Siddiƙul Akbar, to kaga ga su can cikin aljanna. Ku ko da ba ku da imanin cikakke, imanin ku bai ƙarfi ba, sai kuka biye mini, yanzu ba ku da wata makoma in ba wuta ba. Don haka fa da ni da ku za mu dawoma cikin wannan wutar. Wa kana shaitanu lil insani khazula, shi ɗan ya kasance butulu ga ɗan adam idan aka shiga cikin wuta, zai ce ba ruwan shi. Ka gane ne sadda ni ka sa ka ɓanna? Ai baka ganni ba, don haka laifin kanka ne. Don ku ga 'yan aljanna can cikin aljanna. Don haka ciniki ne wanda yake mara riba, a sa ka ka aikata aikin ɓarna don a biya ka. Wato ka ba da shiriya an baka ɓata, sannan ka ba da gafara Allah an baka azaba ce ko? Da baka kashe ran nan ba, yinin kiyama annabi zai iya ceto ka, ɗan laifuffukan da ka aikata can da nan, annabi zai iya riƙe hannunka ya jawo ya ce, ya Allah, wannan bawa ina roƙonka Allah ka raga mishi ka sa shi aljanna, saboda laifuffuka ne da ya aikata, ai akwai rashin sani ga abu kaza. Annabi zai zama kamar lauya, ya roƙi Allah, sai Allah ya ce ya gafarta mai a sa shi aljanna. To amma ya sai da wannan gafarar, ya sai da gafara, an biya shi dukiya, an ba shi 100,000 tunan duniya. Wannan gafarar ya sai shi ta bil azabi, da azaba Allah a gobe kiyama. Fama asbarakum ala nar, Allah ya ce me ya fi su jimiri game da wuta. Wannan kamar kyace ne, ko kuma mu ce kamar ta'ajibi ne. Cewa o mutum yana ji yana gani ya ɗauki, ya san wuta ce fa, amma ya ɗauki gafara ya miƙa a bashi wuta. Ya san wuta ce fa, ya ɗauki shiriya ya basuwa a bashi wuta. Lalle kuwa ga cika hasararre ko? Don haka fa ma absarahum alan nar. Allah Maɗaukakin sarki ce zalika bi anna Allah nazzala kitaba. Yace wannan ko azabar da za a yi musu saboda Allah ya saukar da littafi. Alkitaba shine littafi. Allah ya saukar da Attaura, Injila da sauransu ko? To sannan alifun da lamun idan suka kasance ma'arifa ne, to suna magana alkitabu waton ƙur'ani. Allah ya saukar da ƙur'ani da gaskiya. Wa'innan lazina ikhtalafu fil kitabi, kuma duk waɗanda suka yi saɓani a cikin littafi. Kaga wannan yana nuna mana kenan alifun da lamun na ahadiyya ne kurun ko?
Lil ahadi zihni, cewa waɗanda suka yi saɓani cikin littafi, in ka ɗauko Bible za ka ga saɓani, ka ɗauko King James Version, ka ɗauko New American Bible, ka ɗauko a Protestant copy, ka ɗauko wannan, ga sunan dai copy-copy na Bible. Idan ka ɗauko su kai mu ƙarana, sai haka ba guda ba ne. Kowannensu da kalmar da yake amfani da ita, an caccanza abin da ke ciki, sun caccanza abin da ke ciki. Surorin Annabi sallallahu alaihi wasallam wayanda Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani, wasu an cire, wasu kuma an tabbatar da su, amma kuma an canza sunan. Hadda suna Muhammad ya fito cikin Bible. Bible na ƙwarai idan za a ɗauko shi za ka ga sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi Isa yana bushara da cewa manzo zai zo wanda shine shugaban manzanni gaba ɗaya. Da gare shi kuma babu wani manzo, shine manzon ƙarshe. Ismuhu Ahmad, sannan sunan shi Ahmad. To sai ka ji an ce the precious one, Paracletus, menene, kaji suna amfani da wasu kalmomi don su ɓatar da jimillar mutane. To Allah ya saukar da littafi da gaskiya, ya saukar da cewa Annabi Muhammad zai zo kuma shine manzon ƙarshe. To wa innal ladzina ikhtalafu fil kitabi, ka sani waɗannan da sun kai saɓani cikin littafi, ya zai littafin ma ba ko iri guda ba ne. Protestant sun ce an ƙara littattafai bakwai, sura bakwai an ka ƙara cikin littafin Bible, don haka suka cire su. Da 73 ne suka maishe su 64. Sannan ko da waɗanda suka yi da 73 uku ɗin ne, in ka diba wayancan nasu ya bambanta da na waɗannan, waɗannan nasu ya bambanta da na wayancan. Haka za haka Bible ɗin ba guda ba ne, sun yi saɓani a cikin shi. Allah ya ce to waɗanda suka yi wannan saɓanin lafi shiƙaƙin ba'idin, suna cikin rarrabuwar kai wanda yake ba'idin, wanda yake mai nisa. Can da za ka tarar da cewa faɗa suka yi da juna, suna yaƙar juna. Daga baya ne suka haɗa kai da suka ga musulunci, sai suka gama kansu guri ɗaya domin su yaƙi addinin musulunci. Suka dunkule suka zama kusan abu ɗaya. Yanzu idan an taɓa Isra'il za a ga Amerika ta shigo ko? Amma ga Isra'il nan tana kashin Falastin, kana ganin babu abin da aka yi, an yi shiru. Ko a nan Najeriya ma akwai masu ta'addanci daban-daban, akwai IPOB, ESN, wannan government ko suna ta'addanci, amma kowa an ƙyale su. Sai aka zo suwa za a yi ma Fulani. To mu ba mu ce gada a Fulani hukunci ba, wallahi mun yi son a ce yau su Bello Turji, su Dogo Gyaɗe, suwa suwa a ce babu su. Mun fi son yau a ce sun bar duniya da su da yaransu ga baki ɗaya. To amma su 'yan IPOB me ake jira? Su ma 'yan ta'adda ne, sukan biyo mutane su halbe su, sukan sa adda suwa mutum guntu-guntu.
Babu wani abu wanda wa'yancan bandit ke yi face 'yan IPOB ɗin suna aikata iri ne. Suna ma da Monday sit order ko? Ranar Attanin ba a fita, Monday sit at home, ba a fita. Wanda duk ya fito ko ofis ya je ko kasuwa ko ina, to ya ɗebo ruwan dafa kanshi. An gane? In ya samu ya kuɓuta da rai ne da raunuka, to ya yi sa'a in ba su kashe shi ba. To bisa ga wannan suka shiga suka fita, suka koma Middle East, ƙasashen musulmi suka tadda hankali. Falastina suka koma 'yan gudun hijira ko? Haka ma ƙasashe daban-daban suka zama 'yan gudun hijira. Suka kwashe su, suka ɗauke su, suka kai ƙasashensu suka yi reno. Suka cire musu musulunci. Suka faɗa musu, ai musulmi su suka kashe muku iyaye. Addinin musulunci addinin kisan kai ne kurum. Addini ne na zubar da jini. Ku daina biyan addinin musulunci. Aka samu dubban mutane waɗanda ta irin wannan hanyar suka bar addinin musulunci. Na taɓa ba mu misali da wata mata wadda ake kira Dr. Wafa Sultan ko? Wadda ta ce musulunci wata kansa ce wadda a cikin kan musulmi. Wai kansa ce wadda a cikin ƙwaƙwalen musulmi. Addinin musulunci fa. Wanda mutum guda daga cikin kafirai ya kashe abin da musulmin duniya gaba ɗaya ba su kashe ba. Nan cikin Afirka ma, Rwanda a farko-farkon 1990s, ai an yi yaƙi ko? An yi ɓataccen yaƙi, Hutu da Tutsi, ƙabilu guda biyu, wayannan musulmi, waɗannan ba musulmi ba. Da aka kammala wannan yaƙin, Belgium ta kama ma Kirista, 'yan Anglican suka yaƙi musulmi. Sai da aka ga jeren ƙwaƙwale, kanun skulls na musulmi sama ga miliyan 2 ga su sun aje su. Wayanda suka aje kuro cikin coci-coci ɗinsu. Aka tara su guri ɗaya, kan ɗan adam, kan musulmi ya kai adadi na miliyan 2. Da musulmi ne suka yi haka, to da abin faɗi ya samu, da bera ta yi kallabi ko? Sannan akwai da damansu waɗanda suke suka musulunci. Akwai wata mata wadda ta tuba yanzu, don haka ban so in faɗi sunanta. Wadda ta je America, ita ma duk yaƙi da ya kore su. Da ta je America, sai suka ganta yarinya kyakkyawa, makin su nemi aurenta, sai suka sa ta cikin films na pornography, ta tuɓe zindar tsakiyar hanya, wani ya zo yana zina da ita, ana sa kyamara ana ɗauka, ana yaɗawa ga intanet. Don haka tana da kaset ya fi 100 wanda ake lalaci da ita. Daga ƙarshe dai ta ce ita dai wannan sana'an ta gaji da ita. Ta ce wallahi dai ba ta jin daɗin abin da take yi. Sannan duk inda ta shiga sai ta ga kallonta ake ta yi, sai ta kama ta kallon jikinta, ko wani aibi ne ƙila aka gani a cikin bidiyonta shine ake so a hango yanzu, sai ta kama ta tsawwala, ya zan ba ta iya zama cikin mutane. Sannan ba ita kaɗai ba, da dama sun yi da na sani na shiga cikin harkar pornography. Sa'an nan wasunsu kuma Za a je a karantar da su Yahudanci, a dawo da su ƙasashen musulmi, a ba su shugabanci, su shugabanci musulmi da wani littafi wanda ba littafin Allah ba, su shugabanci musulmi shugabanci na zalunci, na tsananin zalunci. An gane wannan? So haka yanzu suka gano mu kanmu nan a Najeriya ba a ƙyale mu ba. Ƙauye nawa aka tayar? Ga 'yan gudun hijira nan babu iyaka ko? To su mantaɓe ne suke nufi. Abinda suke nufi, duka musulmi sai su yi muna ɗaiɗaiɗai, sai mun wace mun koma cikin Nijar da Chadi muna ta neman mafaka. Sannan sun haɗa mu faɗa, sun ce Hausa da Fulani, wanda da Hausa da Fulani kowa ya san sun zama abu ɗaya, sun zama musulmi. Musulunci ya haɗa su, innamal mu'minuna ikhwa, lalle mu'mina 'yan uwan juna ne. Don haka 'yan uwan juna ne, wannan ƙabilanci ba shi. Sardauna Ahmadu wannan ai ba Bafulatani ne ful ba, gefen uwarshi ba Hausa ce, mahaifin shi shi Abba Hilla ce. Don haka shi ma Hausa Fulani ne, ba Bafulatani ba ne. An gane wannan? Akwai mutane da dama manya-manya waɗanda suke Hausa Fulani ne. An riga an hautsi ne wuri guda, addini ya zama guda, don haka an yi aure tsakanin juna, an hayayyafa, ɗiyan su ma sun yi aure sun haifa, ɗiyan su ma sun yi aure sun haifa. Face sauran Fulanin da suka ƙi shigowa cikin gari, suka yi zaman su cikin dazuzzuka, su kaɗai ne suka rage waɗanda suke dai Fulani zalla, wanda mafi yawanci kiwon shanu suke yi ko suna kiwon dabbobi ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa laisal birra.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله والملائكة والكتاب
A'a.
ولكن ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر
واليوم الآخر. والملائكة.
والملائكة والنبيين
والكتب والنبيين.
والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
To kun ga wannan aya tana da tsawo ƙwarai, kuma ga lokaci ko? Amma dai za mu ɗan ida gama ɗan lokacin da ya rage muna, amma ba za mu iya yin tafsirin ta gabaki ɗaya yanzu ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce laisal birra, ba shi ne ɗa'ar Allah ba, ko ba shi ne addinin Allah ba. An tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghribi, Ya zan ku riƙa juyar da fuskokinku haujin. Ba shine addinin Musulunci ba kawai ka yi alwala, idan ka ɗan yamma ne ka kalli gabas. Akwai waɗanda yamma suke kallo su yi sallah ko? Ya danganta, yanzu wanda a China yamma yake dibi ya yi sallah, wanda a America gabas yake dibi ya yi sallah, wanda a Rasha kudu yake dibi ya yi sallah, wanda a South Africa arewa yake dubi ya yi sallah. Abin nufi dai, duk inda kake ka yi ƙoƙari ka yi kirdado ka fuskanci ɗakin nan na Allah mai tsarki, shine ɗakin Ka'aba. To fuskantar ɗakin Ka'aba a yi sallah ba shine addinin Musulunci ba kuro. Don ka tsare yin haka, kada ka ɗauki kanka cewa kai musulmi ne. Akwai abin da ake kira musulunci na gaskiya, wanda insha Allahu ta'ala in mun zo gobe za mu yi bayani a kan shi. Abin da ake kira musulunci, musulunci na gaskiya, kuma za a ji gaskiyar magana da na taɓa faɗi baya, gata ta sake bayyana. Don na faɗo ta gaskiya wadda aka yi min musu a kanta ko? To gata za ta sake bayyana. Muna kuma da hadisai masu yawa waɗanda za mu yi backing ɗin wannan gaskiyar da su. Sannan muna da ayoyin Ƙur'ani da yawa da za mu yi backing ɗin gaskiyar da su. Ina fatar gobe ya zan mu fito cikin lokaci. Yau uzuri ne. Ina ba da haƙuri kan wannan uzurin da ya same ni. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, ka karɓi azummanmu, ka karɓi sallolinmu, ka karɓi addu'o'inmu. Ya Allah, ka biya mana dukkanin bukatunmu, ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasashenmu da jihohinmu da ƙauyukanmu da unguwanninmu da gidajenmu da rayukanmu. Ya Allah, ka ba mu natsuwa. Ya Allah, waɗanda suke harbin mutane babu li babu la daga cikin Fulanin daji da wayanda suke taimaka musu, ya Allah, kai musu kamar yadda kai ma Ashabul Fili. Ya Allah, kai musu kamar yadda kai ma Ashabul Fili. Ya Allah, kada ka raga musu. Ya Allah, kai ɗaiɗaiɗai da su, su waye gari ka asfin ma'akul. Ya Allah, su waye gari ka asfin ma'akul. Ya Allah, ka gafarta wa marigayenmu. Allah, masu lafiya kuma ka ƙara musu lafiya. Allah, masu lafiya ka ƙara musu lafiya. Wayanda ke son aure, mata da maza, ba su da abin aure ko kuma ba su da mijin aure, Allah ya ba su. Ya Allah, ka ba su. Ya Allah, ka ba su. Wayanda suke karatu kuma suna samun wahala wajen karatu, Allah ka ba su ilimi. Allah ka ba su ilimi. Allah ka ba su ilimi mai amfani. Kada ka ba su ilimi irin na Yahudu wanda yake linzami zuwa wuta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.